Well, I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru, ko shakka babu, ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Lahadi, 28 ga watan Disambar shekara ta 2025 miladiya. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasanni da aka fafata ƙwarai da gaske a duniyar ƙwallon kafa, har ma da waɗanda ake shirin fafata. Amma tabbas hankalinmu zai fi karkata akan jerin wasanni da aka taka musamman a ranar Asabar da ta gabata. Kasan an murza wasanni. Gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila an taka wasanni, har ma da gasar cin kofin nahiyar Afirka. Super Eagles ta Najeriya ta samu nasarar doke abokiyar karawanta na ƙasar Tunisia. Ana iya cewar ma a wani mataki da gumin goshi dai muka sha. Kwarai ku da gaske, amma dai mun sha. Sosai ma kuwa. Za mu dubi bayanai daga wannan kara, za mu dubi karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal da wato Brighton and Hove Albion a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, yayin da akwai bayanai daga sansanin Manchester City wanda yanzu haka ta riƙe wuta a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a saman teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Duk za mu dubi waɗannan bayanan. Za mu ji yadda ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ta samu nasarar doke Wolves kamar yadda muka yi tsammani a wannan wasan, duk da akwai alamomin tambaya har yanzu, akwai abubuwan da idan ka gani da tare da Liverpool zaka ce har yanzu akwai sauran gyara, amma abu mafi mahimmanci shine suna samun nasarori, kuma ana zance na maganar wasanni bakwai kenan yanzu haka ƙungiyar Liverpool ba ta yi rashin nasara ba. Kazalika za mu ji yadda Aston Villa da dangana har filin wasa na Stamford Bridge ta warware aiki wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Duk za mu dubi waɗannan bayanan ɗaya bayan ɗaya, za mu ɗauke su domin ganin cewa mun warware bayanai dalla-dalla daga wasanni da aka murza gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila da ma gasar cin kofin mai nahiyar Afirka a daidai wannan lokaci. Ai daga nahiyar Afirka za mu faro kan banda abin kafa. Super Eagles ta Najeriya kan ta murza wasa, sai menene abin da ya rage? Ai daga nan za mu faro. Wa ma ke ta wani ƙungiya nahiyar Turai bayan Super Eagles ta taka wasa? Kai dai bari. Super Eagles ta Najeriya ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar wato Tunisia da ci 3-2 a wasan da suka murza. Duk da ma dai a ranar wato Lahadin nan akwai jerin wasanni, ƙasar Gabon za ta ɓarje gumi da Mozambique, Equatorial Guinea da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato menene sunansu a daidai wannan lokaci, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Algeria ita ma tana nan tare da Burkina Faso, yayin da a gefe guda akwai karawar ƙasar Cote d'Ivoire da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar wato kamar a daidai wannan lokaci. Kaga Amad Diallo da shi da Bryan Mbeumo za su gwabza kenan a wannan gasa na cin kofin nahiyar Afirka. 'Yan wasa na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, Manyu ta zuba ido tana kallo. To, Super Eagles ta Najeriya yanzu ta samu tikitin danganawa zagaye na 16 a wannan gasa na cin kofin nahiyar Afirka. Ba ma wani dogon zance, tikiti ya riga da ya samu bayan wannan nasarar da muka samu da ci 3-2 kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Tunisia. Babana, Super Eagles ta Najeriya ta buga ƙwallo a mintuna 70 na farko a wannan kara. Babana, an yi ƙwallo, billahi lazi an taka wasa wuce tunanin kan na ga maka. 'Yan wasan mu sun sake jiki, sun ba mara kunya a waɗannan mintuna 70 na farko karawar Super Eagles ta Najeriya da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Tunisia. Malam, kaga inda muka riƙe ƙwallo ne? Mun riƙe ƙwallo, mun sa kuzari da kyau, mun mamaye wannan kara gabaki ɗaya. A lokacin da nake kallon wannan kara sai nake tuno kalaman mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar wato Super Eagles ta Najeriya. Shi nake tuna kalamansa na cewa yana da hukunce hukunce guda biyu a cikin ransa, ne ya mamaye ƙwallo ne ko kuma ya ba da mallakin ƙwallo ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar wato Tunisia a wannan kara. Kamin ƙungiyarsa shi ta riƙe ƙwallon ta mamaye wannan wasa, yadda suka sa jiki. Ka san me burge ni? Yadda suka yi ƙoƙari na ganin sun tare ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Tunisia a gida. A turanci kana ji ana cewa high press, to abin da suka musu kenan, sun bi su gidansu ne can suka je suka tara su. Duk wani ƙwallo Super Eagles ta rantsa sai ta karɓe shi cikin sauƙi. Haka suka dinga sa matsin lamba akan 'yan wasan ƙungiyar ta ƙasar Tunisia, ba su ma gane me ake buga baka baki ɗaya a waɗannan mintuna 70 na wannan kara da Super Eagles ta Najeriya ta yi. Najeriya ta mamaye wannan wasan, ta zara ƙwallaye, ta gamsar 100%. Nagartan 'yan wasan mu ya nuna ƙarar a fili, komai duk abin da muka yi daidai ne a wannan kara na mintuna 70, ko shakka babu. Amma a ƙarshe, kamar da na ga maka, haye rijiya kawai muka yi da baya. Menene abin da ya faru? Ka san duk kowace ƙungiya ce idan har za ku saka wannan matakin na kuzari ku yi ball, to dole idan an zo ƙarshen wannan wasan za ku yi ba a zakinta. Lissafin dama shine idan an zo ƙarshen wasa, abin da ake riƙe ƙwallo ake sai a ɓoye ta.
Ba za ku saka wannan kuzarin ku ƙwallo ba, saboda kuzarin ya riga da ya ƙare, komai ya ƙare, sai ku ɗauki ƙwallo a ta bani in baka. Abin da kawai za a yi ta kenan. Kaga ai da aka zo ta ƙarshe ƙarshen wasan, wajen bayan ƙara mintuna nan da aka yi haka, Super Eagles ta Najeriya ta kashe wutan da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Tunisia suka kunnu, wanda tuntuni ya kamata a ce mun yi wannan. Eric Sekou Chelle mai horas da 'yan wasan Super Eagles ta Najeriya, wannan shine mataki na gaba na aikin da zai akan wannan tawaga a daidai wannan lokaci. Da a ce mun riƙe ƙwallo, mun riga mun zuke martani da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Tunisia suka mayar, da ba zance na maganar buga hankali da 'yan wasan mu suka yi a ƙarshen wannan wasan na ganin cewar mun samu mun tsira da mutuncin mu a daidai wannan lokaci. Ka san bayanin shine kowace ƙungiya ce, kaga yanzu kamar a nahiyar Turai, ƙungiyoyi irin su Arsenal, su Manchester City, ƙungiyoyi irin su Barcelona da suke da 'yan wasa irin su Pedri, suke da su Rodri, suke da Martin Zubimendi, wanda suka iya buga gurbin lamba 6 kuma suka iya taimaka ƙungiyar su wajen ganin cewa sun riƙe ƙwallo, da anan ne za su taka rawan su. Duk da Pedri ba lamba 6 bane, amma anan ne za su shigo su tallafa ƙungiyar a riƙe ƙwallon, a ta bani in baka, har ya zama da cewa an riƙe wasan. Kamar yadda muka a ƙarshen karamu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Tanzania lokacin ana 2-1. Abin da ni tsammanin cewar kenan za mu yi a wannan karama lokacin da muka ƙara wannan ƙwallo ta uku. To amma mun gagara yin wannan abin. Ƙasar Tunisia da 'yan wasan mu suka gaji, an ba su dama sun shigo cikin wannan kara. Hannibal Mejbri dama dama yake jira, kuma kaka da ya shigo yayi ƙoƙari na ganin cewa ya hukunta ƙungiyar ƙwallon gaba ta Super Eagles ta Najeriya a wannan wasa da muka fafata da ƙungiyar ta ƙasar Tunisia. Amma an gama gaskiya, kafin wannan tashin hankalin, Super Eagles ta Najeriya ta yi ball. Haɓa malam, wala mun buga ƙwallo wuce tunanin kan na ga maka. Ka kalli yan ball ɗin mana, ka kalli ɗan wasa Wilfred Ndidi a wannan kara, ka kalli ɗan wasa, wato menene sunansa, Alex Iwobi a wannan wasa, ka kalli ɗan wasa Victor Osimhen. Baba na ɗan wasan mu na gaba Victor Osimhen, ga to menene sunansa, Akor Adams na ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato da ke murzali da Asavia, ga ɗan wasa Ademola Lookman na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atalanta a daidai wannan gaba. Baba na kalli wani ƙwallo da muka zira, ƙwallon uku nan, ɗaukar ƙwallon aka Iwobi ya ba ɗan wasa Victor Osimhen. Osimhen na ɗauka zuga ta zai daga wurin, ya tada ƙwallon ba, Ademola Lookman ya shigo wannan wurin ya riƙe ƙwallon, sai da ya wani rawan banjo da su a wurin, ya ɗan taka rawa kaɗan kafin ya ɗaɗa ƙwallon ta bugi cikin mai tsaron ragar ƙungiyar ta ƙasar Tunisia ta faɗa zare. Iyawa ne na ga maka, muna da ƴan ƙwallo masu nagarta da za su iya kai mu ga tudun mun tsira a wannan gasa na cin kofin nahiyar Afirka. Babbar matsalar mu yanzu haka shine maganar ɓangaren tara gida, shine babbar matsalar mu a daidai wannan lokaci. Dan babana, wallahi Stanley Nwabali matsala ne a wannan toga na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Super Eagles ta Najeriya. Gagarumin matsala ne shi, matsala ne shi mai zaman kansa. Yanzu haka an riga an zira Super Eagles ta Najeriya ƙwallo uku a wasanni guda biyu da suka fafata. Ka san me? Kowace ƙungiya ce in har za ta lashe kofi, ka san a bayanin ne na baya na ce a manta da duk wani zance, in dai har muna ci magana ya riga da ya ƙare. To zan da baya gaskiya. Bayani na gaskiya shine kowace ƙungiya ce, duk bala'in da za ku yi, duk nagartan 'yan wasan ku na gaba, musamman a gasar cin kofi, in dai ba ku da mai tsaron raga, ba ku da 'yan wasan baya waɗanda za su tare muku gida su hana a zira muku ƙwallo, to gaskiya akwai matsala. A wallahi da sakel, Allah ba maganan wasa ba, wallahi na gama da sakel. Allah akwai matsala ba, akwai matsala, saboda ƙwallayen da ake cin mu sun fara yawa ne gaskiya. Ƙwallayen sun fara. Yanzu ka kalli wannan ƙwallon da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Tunisia suka warware na farko. Na biyu mun ji bugun da kai sai mu tsar gida ne, amma wani ai kyauta ne. Stanley Nwabali tunanin me yana wani ƙarya wai ya samu rauni, ƙarya yake ba. Kawai ya cuce mu, ya cuce mu, shikenan. Maganar gaskiya, Stanley Nwabali tunda aka kammala gasar cin kofin nahiyar Afirka da ta gabata, yana ganin cewar kamar shi ma yanzu ya zama wani shagge ne a tawagar Super Eagles ta Najeriya, shi yasa yake wasu abin da ya dama, sai dinga wasa wani lokaci. Wala in ba mu ɗauki mataki ba akwai matsala, na gama gaskiya. Wallahi akwai gagarumar matsala. Babu wata ƙungiya da zaka taɓa gani wanda ba ta da mai tsaron raga mai nagarta ta samu nasarar lashe kofi, ƙarya ne. Kowane mai tsaron raga sai yana da nagarta. Kaga bayan mu Calvin Bassey yana ƙoƙari 100%, Semi Ajayi ma yana taka muhimmiyar rawa ko shakka babu. Bruno Onyema shi da Bright Osayi Samuel su ma suka buga ɓangaren biyu da uku, duk sun taka rawa a cikin wannan wasa da muka fafata. Amma Stanley Nwabali shine matsalar mu a ɓangaren tsaron bayan nan ko shakka babu, a daidai wannan lokaci da wasanni suke ci gaba da ɗaukar ɗumi a wannan gasa na cin kofin nahiyar Afirka. Ba damuwa, za mu jira mu gani, saboda yanzu za su samu lokaci isasshe wanda za su aiki, tunda wasan ranar Talata wasa ne wanda kawai muke buƙata kada ya zama da cewar an duke mu. Dan yanzu mun riga mun yi nisa wa kowace ƙungiya a wannan rukuni ƙwarai da gaske, kuma muna da dama mai kyau a mu na ganin mun karkare a saman wannan rukuni. Karewa a saman rukunin zai taimaka maka da zama da cewar ka samu wata hanya na tserewa tunkarar abokan kara masu ɗumi a zagayen wasanni na gaba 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 da ke tafi a wannan gasa na cin kofin nahiyar Afirka. Kaga yanzu In muka samu ko kunnen doki muka akara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Uganda, asirin mu a rufe kenan. Sai mu dangana zagaye na gaba, wanda a wannan wasan ana iya ba da dama ɗan wasa wanda ba su buga ko minti guda ba a wannan gasa na cin kofin nahiyar Afirka. Kuma bayani shine, kaga a minti na 45 na farko zuwa minti 60 na wannan kara, yadda muka yi amfani da nagartar ɗan wasa Victor Osimhen, mun riƙe su fa, mun riga mun ba su wahala, kuma mun gane cewa in dai har za mu saka ƙwallo iska, mutum ɗaya ne zai dinga samun wannan ƙwallon, ba wani ba ne illa iyaka ɗan wasan gaba na ƙungiyar ta Super Eagles ta Najeriya, Victor Osimhen. Ka kuma abin da muka yi, mun yi ta saro ƙwallon muna samun sa, daga ƙarshe yana ta barin damammakin har ya zo samu nasarar dasa ɗaya da kame kyau a raga. Haba mala, daga nan nake to ai lissafi ya kan kama. Wasa ya riga da ya ɗauki ɗumi ƙwarai da gaske. Kuma ƙwallon da biyu da muka zira, kaga amma mun iya ba bugun kusurwar nan, mun iya ta da kyau. Yawa, bugun lungun nan za a saro da sai kaga an samu ɗan wasan mu ya dasa ta daka. Wasa na biyu a jere muna zira ƙwallo a bugun kwana a wannan gasa na cin kofin nahiyar Afirka, bugun lungu ko shakka babu. Kaga ɗan wasa Wilfred Ndidi da ya dasa wannan ƙwallo da ka aka tafi celebration kawai, na gama murna kyau. Wannan ƙwallon da ya zira ai ƙwallo ne mai kyau da ta cancanci irin wannan murnan ko shakka babu, kamar yadda ka gani a cikin wannan wasa. Babana, in gama gaskiya, Eric Sekou Chelle mai horas da 'yan wasan Super Eagles ta Najeriya ya zo ya kama da ɗauki ko shakka babu. Mun samu sauƙi ko shakka babu tun zuwan sa da ya karɓi wannan aiki. Tun da yanzu ana zance ne na mun fafata wasanni ɗaya har guda 10 ƙarƙashin jagorancinsa. Ba a taɓa doke mu a cikin mintuna 90 na kowane wasa ba. Mun fafata wasanni 10, nasarori guda bakwai, kunnen doki guda uku kacal, wanda yanzu haka ya tabbata cewar wasa 10 kenan ba a doke ƙungiyar Eric Sekou Chelle mai horas da 'yan wasan Super Eagles ɗin ta Najeriya ba. Za mu jira mu gani, shi ma dai da laifinsa a wani mataki. Ni ban san me Raphael Onyeka ya masa ba. Eh, Frank Onyeka kai, afwan, ya masa bai cire shi a cikin wannan kara ƙarshe ƙarshen wannan wasan da shi da ko da ke Akor Adams ya gaji saboda ana buƙatar kafafuwansa. Kuma kaga kamar yadda na faɗa, dama ce ga tawagar 'yan wasan Super Eagles ɗin ta Najeriya gabaki ɗaya su huta, musamman tawagar farko a wasa na ƙarshe da za mu fafata na rukuni. Ba kowa sai ya buga ba, ba dole. Osimhen yana iya huta, Akor Adams yana iya huta, a ba da dama wasu Moses Simon da ba su fara ko wasa guda ba da shi da Chidera Ejuke duk su shigo cikin wannan toga gabaki ɗaya. Har tsakiyar filin ma kana iya hutar da Iwobi, duk da zai yi wuya gaskiya Wilfred Ndidi ya huta, amma Iwobi yana iya huta. Ya kamata a ce ko da 'yan bencin mu mu samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Uganda ƙwarai da gaske. Ato mintuna 70 dai mun yi ƙoƙari, amma mintuna 20 na ƙarshe mun ji jiki ko shakka babu. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance tawagar Super Eagles ta Najeriya, wanda yanzu haka mun riga mun samu tikitin mu da dangana zagaye na wato 16 a wannan gasa na cin kofin nahiyar Afirka. Mun bi sahun Muhammad Salah da shi da tawagar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Masar, wanda su ma kamar yadda ka sani sun riga sun tsallake sun dangana wannan zagaye na gaba a gasar ta cin kofin nahiyar Afirka. Alhajin Allah, mu dangana nahiyar Turai, gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, tunda a nan ne yanzu ake ba ta kashi tare da yin kare jini biri jini. A saman teburi a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City tabbas ta karɓi wannan teburi na wasu 'yan takaitattun awanni kafin Arsenal ta ƙwace wannan teburi karanta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brighton. Amma fa in gama gaskiya shine, yanzu haka Arsenal tana da ƙungiya wanda suke taka tare da ita a fafutukar neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Dan ka san a cikin wannan kakan wasan a wani mataki mun ji a jikinmu cewar kamar babu wata ƙungiya da za ta iya takawa tare da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal fafutukar neman lashe wannan kofin. Amma zance na gaskiya, magana ta domin Allah shine, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City yanzu kan dace ƙarya ne. Dan yanzu haka ina ga maka sun samu nasarori a wasanni ɗaya har guda 11 a jere a dukkan gasanni. Na ga maka a dukkan gasanni ba, wasanni 11 a jere City tana yin nasara kamar yadda bayanai suka tabbatar. Gashi kuma mai horas da su ya ƙi ma canja tawaga gabaki ɗaya Pep ba. Yanzu ana maganar wasa uku kenan a jere. Eh, wasa uku a jere a dukkan gasanni, wasanni shida kuma a gasar ajin Premier. Wannan tawaga na tawagar 'yan wasan Manchester City su ne suke taka wasa wa mai horas da 'yan wasan ƙungiyar Pep Guardiola, saboda sun samu fahimta a tsakaninsu. Akwai fahimtar da suka samu wanda Pep baya so taɓa wannan fahimtar, shi yasa ake ci gaba da lallaba abubuwa suke tafiya a yanda suke tafiya, musamman 'yan wasan gefe da gefen sa biyu da uku. Ka san a shekarun baya Pep damuwarsa shine biyu da uku nan su shigo filin wasa a taka tare da su. To yanzu yake kuma su buɗe su tafi can gefe, saboda idan an ɗauki ƙwallo ana ƙoƙarin tafiya kai har yanzu da ƙwallo kai tsaye, ana iya samun su cikin kwanciyar hankali. Shi yasa babu yadda iya Nico O'Reilly dole ya buga, ɗan wasa wane ne sunansa, wato Matheus Nunes, dole shi ma ya buga wasa wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Tsakiyar fili, Phil Foden da shi da ɗan wasa Rayan Cherki sun fahimci junansu 100%. Gashi kuma Tijjani Reijnders ya samu dama, shi ma ya shigo cikin wannan toga ana tafiya tare da shi.
Ga Bernardo Silva shi ma a wannan wurin, musamman tun raunin da ɗan wasa, wato menene sunan sai samu, Jeremy Doku, tawar ta ci gaba da tafiya haka. Erling Braut Haaland shine a gaba kullum kamar da ka sani, ga Rayan Cherki, ga Phil Foden. Kuma lissafin yana kai saboda suna zira ƙwallaye 100%. Wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Nottingham Forest wasa ne wanda ya kamata a ce tawagar 'yan wasan Pep Guardiola sun taka rawa a matakin mai horaswa irin abin da yake buƙata. Ka gane, irin su mamaye wasa, su taka rawar gani, su yi abin da suke so, su kuma doke ƙungiyar ta Nottingham Forest cikin kwanciyar hankali. Amma ba irin abin da Pep yake buƙata ba kenan, shine abin da aka yi wannan wasan. Kwarai kuwa, wanda hakan ya nuna maka irin sauyin da Pep yayi da kuma irin yanayin da sauyin ƙwallo ta canja da kuma rashin sanin abin da zai faru a ƙwallon da ya zama a wannan matakin a duniyar ƙwallon kafa. Ka san me? Nottingham Forest sun ba City wahala saboda sun tara gida, sun tara gida, ina ga maka da kyau, sun tara gida 100% a wannan kara. Amma idan kana da maye irin Rayan Cherki, babana Rayan Cherki ɗan ƙwallo ne na gani in faɗa, Rayan Cherki baya ne na buga a jarida ko shakka babu. Billahi lazi shi kaɗansa ya ɗauki wannan tawaga na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Nottingham Forest, ya sa wuƙa mai zafi kamar yadda ake saka shi a cikin biredi ya wuce, haka ya saka ƙwallaye suka dinga wucewa a tsakanin 'yan wasan ƙungiyar ta Nottingham Forest. Ka kalli tallafin zura ƙwallon da ya ba Tijjani Reijnders. Sai da ya riƙe ƙwallon, riƙe ƙwallon da ya tura shine abin da ya canja lissafin 'yan wasan baya na ƙungiyar ta Nottingham Forest. Daga nan kuma sai sake dawo da su abin da suke tunanin zai tun daga mintin farko. Ya ba da ƙwallon wa Reijnders a wurin, Reijnders kuma bai dogon tunani bai baka wannan ƙwallon ta shiga zare cikin kwanciyar hankali. Daga nan kuma shikenan, wasan ta riga da ta buɗe gabaki ɗaya. Tunda an buga 45 na farko gabaki ɗaya, City bata gane komai ba. Ana dawowa, Rayan Cherki ya ce to ku jira ni tukuna. Kwarai ku da gaske ya ba da tallafin wannan zura ƙwallo, wasan ya ɗauki ɗumi ƙwarai da gaske, kuma ya buɗe tawagar ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta menene sunansu, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Nottingham Forest, wanda tara gida kamar da gaya maka gaskiya gaskiya dan sun buga wani solo ne da ɗan wasa huɗu a ɓangaren tsaron baya, mutum biyar a tsakiyar fili da kuma mutum ɗaya a gaba kawai. Ka san wani lokaci ɗan wasa Morgan Gibbs White sai kowa ke shi ma shiga tsakiyar filin, sai a ci gaba da tafiya da wannan wasa haka. Amma duk da haka Rayan Cherki yake yawan jama'a wannan wurin ba shine matsalarsa ba ko na minti guda. Babana Rayan Cherki ya iya ƙwallo. Ka ƙwallo na biyun yadda ya zira ƙwallo mai mugun kyau, suka lissafa ta shi da Foden, ina ga maka an bugo ta kawai ya ɗaɗa ta a wurin da bayan da suka iya, wallahi kawai barin ta za a yi ta shiga zare, kuma haka nan aka barta ta faɗa zare a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Nottingham Forest a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Yanzu dai ba wai an kammala kakan wasan ba ne ba tukuna. Wasanni 20 kacal aka fafata, ko in ce wasanni 20 sun rage a wannan gasa, tunda an buga 38, ko in ce an buga 18, kai an buga 18, kaga saura 20 kenan, wanda hakan yana nuna cewa akwai sauran wasanni da dama da suka rage a wannan kakan wasan a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Amma fa mutum da City sun yunkuro yanzu kam, City sun taso, kuma yanzu kamar da na gaya maka dama lokaci ne da Pep yake lissafin dawowar ɗan wasa Rodri. Idan ya dawo ya kuma samu cikakken lafiya, zai tallafa City a ɓangare na biyu na wannan kakan wasan ko shakka babu. Kwarai ku da gaske. To dama tawaga irin ta Nottingham Forest wanda ya zama da cewar Pep Guardiola ya doke mai horar da su wato Sean Dyche a wasanni 18 da suka murza, Pep ya yi nasara 16, an yi kunnen doki guda biyu. Dama menene abin da kake tsammani? Duk da sun tara ruwa a cikin zuciyar magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City ba, in ba ƙarya ba ka tambayi a wasu, dan wannan wasan bayan warware ƙwallon da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Nottingham Forest ta yi, a yi ruwa tare a zuciyarsu. Kawai dai kamar da na ga maka suna da maye ne. Rayan Cherki maye ne ga maka, ya mugun iya ƙwallo ne, duk wani tunanin da kake da shi ya wuce tunanin ka gabaki ɗaya. Ya yi bakin iya ƙwallo. Ban sanya aka yi Lyon me suke tunani suka sayar da Rayan Cherki akan euro miliyan 20 ba ko 30, kai euro miliyan 30. Ta ina za ku sayar da irin wannan ƙwallon euro miliyan 30? Ai yanzu haka na san suna nan suna da dama. Ta ya aka suka sayar da ɗan wasa Rayan Cherki akan kuɗi euro miliyan 30 kacal ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City? Gaskiya sun kwafsa, a sun kwafsa, wallahi sun kwafsa, kai da Allah sun kwafsa. To a ɗaya ɓangaren a gasar ajin Premier, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ita ma ta doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brighton and Hove Albion a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Mu dangana filin wasa na Emirates mu ji yadda wannan wasa ya kasance tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyi guda biyu. Babana Arsenal fa akwai rikici ba, wallahi akwai rikici. Saboda ka san me ana tafiya ne yanzu. Maganar zira ƙwallaye a raga, rashin zira ƙwallaye a raga yana ƙara ƙaruwa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Ƙwarai kuwa, tunda ka ji yadda muka gama bayani akan Manchester City yanzu, wanda abin da ake buƙatar kowace ƙungiya dama ta dinga shine duk ya duk rintsi ta dinga samun nasara. To Arsenal tana samun wani nasara, amma kuma akan matakin da suke tafiya ne ba zai ɗore ba. Dan ka san shi gasar cin kofin league ba a cin sa da kame kame. Maganar gaskiya.
Ba a cin su a kame kame. Dan yanzu a wannan wasanni da suka fafata guda uku da suka gabata a gasanni daban-daban, Arsenal ta kai harin zira ƙwallo 65 karawa da Brighton, Crystal Palace da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wolves, amma ƙwallaye biyar kacal suka zira waɗannan wasannin. Abin da zai burge ka shine huɗu daga cikin su ƙwallaye ne wanda abokan kara suka ci kansu. Mutanen mu za su ci maka own goal a turance. To sun ci kansu ne da kansu. Ƙwallo guda huɗu daga cikin biyar ɗin. Martin Odegaard shine mutum guda ɗaya tak da ya zira Arsenal ƙwallo a waɗannan wasanni baki ɗaya, ƙwallo wanda ya zama da cewar ba wani ɗan wasa ba ne na abokan kara fafata ya zira wannan ƙwallon kai. In muka haɗa da Everton ma, ka gana maganar wasanni huɗu kenan a jere ga baki ɗaya ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal bugun da kasi mai tsaron gida da kuma ƙwallon da Odegaard ya zira shine ƙwallaye guda biyu da Arsenal ta zira da kanta a cikin ƙwallayenta guda shida da suka gabata a waɗannan wasanni gabaki ɗaya. Shi da kansa Arteta da aka kammala wasan, a bayaninsa cewa a matakin 'yan wasa kowa idan ka kalle shi da kuma jimillar togar gabaki ɗaya, za ka ga cewa sun taka rawa sun kuma mamaye wannan kara gabaki ɗaya. Tabbas maganarsa babu ƙarya a cikin, mun yadda, amma ya kamata a ce ƙwallayen da suka zira ya fi ƙwallo biyu a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Brighton a filin wasa na Emirates. Kaga damakin da suke samu kai tun daga mintin farko na wannan wasan Arsenal ta fara samun damamaki. Akwai wani ƙwallo da Gyökeres ya samu, ina tunanin Gyökeres zai tura wannan ƙwallon ya shiga da kansa ya zira ta a ragar Brighton. Nace inna lillahi, daga wajen ya buga ƙwallon ba. Nace ka ji shirme ba, shirme ne wannan ai. An cefano Victor Gyökeres ne domin ganin cewa korafin da ake na damarmakin da Kai Havertz take zubarwa, lokaci yayi da ya kamata ce ya amfani da waɗannan damarmakin. Kaga karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Crystal Palace a mintin ƙarshe na wannan kara, ko in ce a mintunan ƙarshe na wannan kara, dan wasa Marc Guehi ya warware ƙwallo, aka tafi bugun da kasi mai tsaron gida. Mun ga yadda karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves, wato ƙwallo da ƙungiyar ta Wolves ta zira a raganta yake ci Arsenal. Ga kuma yanzu a wannan karan mai tsaron raga David Raya shine mutumin da ya taka muhimmiyar rawa. Wata ƙwallo da ya ture wanda ɗan wasa Yankuba Minteh ya kusa zira ta a ragar Arsenal shine abin da ya taimaki Arsenal ta samu nasara a wannan kara. Matsalar shine ko kamar yadda na yi bayani, ba matsala ce wacce ta kasance na maganar tare gida ba a cikin sansanin Arsenal wallahi. Matsala ce ta maganar su damarmakin da suke samu suna amfani da su, shine abin da zaka tambayi kanka a mataki na farko. Ba sa amfani da su gabaki ɗaya. Don haka akwai babbar matsala wajen rashin amfani da damammakin, sakamakon ciwon shi kansa Arteta bai buga hankali ba, la'akari da ciwon suna barar da maki a wasu wasannin, suna kuma kwafsa a wasu wasannin, kamar da bayanai suka nuna. Babana gama gaskiya, kamar da na faro bayani, maganar gaskiya shine ya kamata a ce Arsenal tana taka rawa a maganar zira ƙwallon raga. Kamar da nake ga maka, Gyökeres ɗin nan an ci falo shi maƙudan kuɗaɗe saboda damarmakin da ake ta korafin Kai Havertz yana zubarwa da shi da Gabriel Jesus ya zo ya amfani da su ne gabaki ɗaya. Amma me yake da damarmaki? Shi ma barar da su yake yi. Shi ma me barar da su yake yi. Arsenal tana iya kallon mu ta ce mana muna da rauni a 'yan wasan baya, mun yadda akwai raunuka. Dan kafin wannan kara ma mun ga yadda ɗan wasa Jurrien Timber ya kasance ya samu rauni, bai taka wannan kara ba. Mun ga yadda Riccardo Calafiori a motsin da ake a mintunan farko kafin taka wannan wasan ya samu rauni, shi ma ya janye daga togar. Kaga haka nan aka tilasta wa Mikel Arteta ya yi amfani da Declan Rice a gurbin lamba 2 a wannan tawaga na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Kaga tsakiyar filin masu ɗan hukunci sun ɗan yanke hukunci masu kyau duk da babu Rice. Kaga Mikel Merino, kasan Merino kan gwaska ne. Ga Martin Zubimendi, ga ɗan wasa Martin Odegaard. Tsakiyar fili ne na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Sociedad gabaki ɗaya suke taka rawa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ɗin a daidai wannan lokaci. Ka san bayani shi ne a daidai wannan lokaci dole duk wata ƙungiya da take son lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila dole ta jajirce ne kawai ta taka rawar gani wajen ganin cewa ta zira ƙwallaye kamar da City suke. Dole ne Arsenal ta farfaɗo, dole sama kansa buta. Shi da kansa Arteta ya bayyana cewa ƙwarai ku da gaske, shi da kansa ya bayyana cewa ya ji daɗin wannan sakamakon, amma ya kamata a ce wato wannan sakamako da suka samu ya kamata a ce sun zira ƙwallaye fiye da yadda suka zira. An tambaye shi dangane da fafutukar neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Arteta ya ce Arsenal tana da dama a hannunta na ganin ta ci gaba da tafiyar da abubuwa ta hanyar da ya dace, amma kuma dole sai sun inganta kamar da ya bayyana. Ya ce amma mataki na farko a halin yanzu yana buƙatar 'yan wasa su dawo daga ɗakin jinya, su murmure, su kuma tallafa ƙungiyarsa kamar da mai horo sun ya bayyana. Ce kana da gaskiya, musamman ɓangaren tsaron baya, duk da kaga yanzu ɗan wasa Gabriel Magalhaes ya riga da ɓangaren tsaron baya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, amma ba su da lamba 2. Benjamin White ɗakin jinya, Jurrien Timber ɗakin jinya. Tsakiyar fili da sauƙi, ko babu Rice ɗin ma akalla akwai 'yan bull wanda za su tallafa.
Sosai ma kuwa, ɓangaren 'yan wasan gaba akwai su, amma da yawa daga cikin su marasa amfani ne gaskiya. Yawwa, musamman Gyökeres. Ka Gyökeres, ka bar maganar wai ka ce ba ni san sa, a bata ma taso ba. Ka zauna kawai ka kalla, wai ka tambayi kanka, ka bada bayani wai menene Gyökeres yake a cikin sansanin Arsenal. Maganar gaskiya ne ba, sarkin yaƙin Arsenal, maganar gaskiya, kai da kanka ka san baya taka rawan da kake tsammanin zai taka. Dan ƙwallo da aka ce funo shi bayan zara ƙwallo 97 a wasanni 102 da ya fafata, ka zo ka kalli shi yana buga irin wannan ƙwallon, ka ce min yana abin da aka so shi. A wannan maganar ba ai bata taso ba. A dan Allah mu bar zancen, a dan Allah mu bar zancen. Yanzu dai gashi ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal karawan ta wasa na gaba filin wasa na Emirates, ƙara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa ranar 30 ga watan Disambar shekara ta 2025 da kai akwai rikici. Billahi lazi akwai rikici. Damar ɗaukan fansa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a wannan wasan da za su murza. Amma ka san me? Kafin wannan kara, ƙwarai da gaske lokaci ne da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa ta samu nasarar warware aiki wa Chelsea. Kwarai kuwa, amma a wannan karan dama ce ga Arsenal na ganin sun ɗauki fansarsa a gaban magoya bayan su ba. Za su iya da rashin zara ƙwallon nan, za mu jira mu gani. Amma yanzu mu je ɗaya ɓangaren na birnin London, filin wasa na Stamford Bridge, mu ji inda zance kwana. To a filin wasa na Stamford Bridge, fili ne wanda ya kasance Aston Villa ta yi tattaki. Kwarai kuwa da gaske ta yi tattaki tun daga filin wasan ta na Villa Park ta dangana har wannan filin wasa na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa, ko in ce na Chelsea kai, ta samu nasarar doke Chelsea da ci 2-1 a wannan wasan da suka murza. Ka san me? Mintuna 59 a wannan karan Aston Villa bata ma san me take ba. Wallahi kame kamen su kawai suke yi. Chelsea ta mamaye karawan, Chelsea ta riƙe ƙwallo a wannan wasan, Chelsea ce take kan gaba a wannan wasa da ci ita mai ban haushi, ƙwallo guda ɗaya tak da ɗan wasa Joao Pedro da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ya zira Chelsea a wannan wasa. Ka san me? Mai horo su Enzo Maresca hankalinsa a kwance a wannan wurin. Amma kamar yadda Ollie Watkins ya faɗa, ya ce mai horas da 'yan wasan Aston Villa gwaska ne kuma ƙwararren mai horaswa ne mai nagarta. Abin da ya faɗa ke ne ce tabbas mai horaswa ne mai ilimi da kuma dogon tunani. Ya sauya lissafin. Yake abin da ya gaya musu shine abin da ƙungiyar ƙwallon gabar Chelsea suke guda ɗaya shine suna ɗaukan 'yan wasan Aston Villa ɗaya bayan ɗaya suna bin su. Kaga ɗaya kowa da abokinsa da yake bin sa, ɗaya bayan ɗaya suke ɗaukar su. To don haka yana buƙatar ya sausau a wannan kara domin ya sauya fasalin wasan ne duka. Sai sako Ollie Watkins da shi da ɗan wasa Jadon Sancho da kuma Amadou Onana. Amadou Onana a tsakiyar fili shine ya ƙara kuzari wa Aston Villa, kuzarin da suke buƙata. Wanda wannan ya bada dama wa Youri Tielemans ya kuma buga gurbin lamba 10, ya kuma bar ɗan wasa, wato menene sunansa, wanda ya binne manyan nan mana, Morgan Rogers, ya buɗe gefe shi kaɗansa yana abin da ya ga dama da ƙwallo, tun da abin da yake so kenan dama. Ka kowa kuma buga gurbin da ya saba da shi. Jadon Sancho kuma da ya shigo a can gefen sai ba su santsin da suke buƙata na mutumin da zai riƙe ƙwallo ya dinga ɗauki ɗaiɗai wa 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba da Chelsea, yana rage musu aiki. To daga nan wasan ta sauya gabaki ɗaya. Abin da ya fi kenan kan wasan sai ta sauya. Maresca kuma yana zaune akan benci ya rasa me zai yi. Duk da shi ma ya mai da nasa martanin mintuna kuma bayan sauye-sauyen mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba wato Aston Villa a wannan kara. A gasa ko Liam Delap, Jamie Gittens da Malo Gusto, ka ji sunayensu ba. Ai daga jin sunayensa ma ka san an samu damuwa kawai mutumina. Wallahi tallahi na ga maka, daga jin sunayensa ma kawai ka san akwai gagarumar matsala. Allah ya sauke. To shine dai, amma kaga daga nan Ollie Watkins ya shigo ya sauya fasalin wannan kara gabaki ɗaya. Wanda a tarihin gasar ajin Premier in ana maganar 'yan wasan da suka shigo daga benci suka sauya kara kuma suka bada maki ƙungiyar su, dole ne tabbas a yi maganar wannan rawa da Ollie Watkins ya taka wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa a wannan karan, ko shakka babu. Ka san me? Wallahi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa sun ci 10 wannan kara ma ba zan ji mamaki ba, saboda sun samu isassun damammaki. Mai tsare rakar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea Robert Sanchez shine ya taka rawa fa. Daga maka Robert Sanchez ya tura ƙwallo, ina ga harin zira ƙwallo da Aston Villa suka kai bayan mintuna 45 na farko, sun kai harin zira ƙwallo takwas, bakwai daga cikin mai tsaron raga ne ture su, bakwai daga cikin su mai tsaron raga ture su. Nace Allah sarki, wallahi a dai a tausaya masa, wallahi shi abin tausayi ne gaskiya, billahi lazi na ga maka. To ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa ita ce ƙungiyar da yanzu haka a wannan kakar a gasar ajin Premier ba wanda ya kai ta ɗaukar maki daga matakin da ya zama cewa an shiga gaban ta a wasanni. Ka gane, in abokan kara suna jan ragamar wasanni, ƙungiyar ta Aston Villa ta fi kowa dawowa domin ganin cewa ta karɓi maki. Wanda ita kuma Chelsea a filin wasan ta na Stamford Bridge ma, a wasanni ta shiga gaba a wannan kakan wasan ta yi ɓarin maki 11 kamar da alƙalmar ƙididdiga suka tabbatar. Wallahi a nan ne magana ya riga da ya ƙare kawai. A daidai lokacin da suka yi ɓarin maki 11 a kan ɗan wasa mai riga lamba 11 Ollie Watkins, ya tabbatar da cewar Aston Villa ta samu nasarori 11 a jere a wannan kakan wasan a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila da ma sauran gasanni gabaki ɗaya. Yanzu ga damar sa a hannunsu.
Mako mai zuwa Aston Villa ko damar su a hannunsu mako mai zuwa, ko in ce ƙarshen mako, in ce mako mai kama kawai, yanzu a bar shi a mako mai zuwa, damar su a hannunsu na ganin cewar sun binne ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, sun kuma zo kan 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 a maki da Arsenal fafatukar neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Wallahi na ga maka gaskiya, ba ƙarya nake ba, wallahi in dai har suka yi nasara, suka samu nasarar doki Arsenal a wannan wasan, kan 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 za su yi da Arsenal a yawan maki, kan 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 za su tafi da Arsenal a yawan maki, ko shakka babu. To yanzu ne mu jira wannan lokacin, amma Unai Emery da shi da tawagar ɗan wasan sun cancanci mu irin martanin da suka mayar bayan wutar rabin lokaci. Mai horaswa Enzo Maresca na ƙungiyar ƙwallon gaba da Chelsea ya bayyana cewa babbar abin da yake damunsa a nan waje shine ba zai ba iya wato sharhi akan wannan kara ba, saboda shi kansa bai sani ba shin matsalar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea suna gwagwarmaya ne na fahimtar abin da yake buƙata, ko kuwa suna gwagwarmaya ne wajen ganin cewa sun hana azara musu ƙwallon a lokacin da suke jan ragamar wasanni. Yace bai san ta ina ne ma matsalar ta faru ba. Yace watakila tana iya kasancewa rashin gogewa ne na 'yan wasa ko kuma rashin fahimtar, amma fa maganar gaskiya shine ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ta ma fi kusa da Leeds United, wacce take mataki na 16 a teburin gasar ajin Premier, da ƙungiyar ta Aston Villa. Tazaran da ke tsakanin Chelsea da Leeds ya fi kusa akan tazaran da ke tsakanin Aston Villa da Chelsea. Dan yanzu in na dubi teburin na ga maka zaka gane, in ka dubi teburin za ka gane cewar Aston Villa, Manchester City da Arsenal suna gasar su ne daban. Daga nan kuma akwai wani mataki na ganin jerin ƙungiyoyi huɗu ne daga Chelsea, Liverpool, Manchester United, su ma duk suna nasu gasar ne nasu na daban. Daga nan haka zaka bar ƙungiyoyi uku uku, kowa suna buga gasar su ne daban, wanda duk wanda ya nasara a wasansa za ka ga ya haura je gaban ɗan uwansa. To yanzu mataki na huɗu shine abin da har yanzu ba a samu ƙungiya wanda ta riƙe wuta a wannan wurin ba. Kwarai kuwa, dan akwai Chelsea, akwai Liverpool, akwai ƙungiyar ƙwallon gaba ta mai Manchester United a wannan wurin. Amma fa Chelsea akwai tashin hankali a gabansa a daidai wannan lokaci ƙarƙashin jagorancin mai horaswa wato Enzo Maresca. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa dai a daidai wannan lokaci ƙungiya ce wacce fa tabbas, kamar yadda na ga maka, sun kai hararen zura ƙwallo guda tara bayan hutun rabin lokaci, wanda Chelsea hararen zura ƙwallo guda uku kacal suka kai, wanda nuna maka kai tsaye inda wasan ta karkare kenan. Ka san ƙwallo ba minti 59 ake bugawa ba, ƙwallo mintuna 90 ake fafatawa. Yawa ka tabbatar da cewa duk ya duk rintsi ƙungiyar ka ta taka wasa na mintuna 90, in ba haka ba za ka sha mamaki, kamar da aka ba ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea mamaki a wannan wasa da suka murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa. Babana Emery ya abin da ya ga dama. A ƙarshe sakamakon sa ya kasance a matakin da yake so, tunda yanzu abin da ya ga dama yake bisa ga dukkan alamu a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Kai ne yanzu mu jira karansu da Arsenal kawai. Mu dubi lamarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool a gasar ajin Premier kafin mu karkare ta a ƙasar Spaniya. To yanzu ka tsaya dan Allah, idan Liverpool ba su iya doki irin waɗannan ƙungiyoyi, Wolves fa a ƙasan teburi suke ba. Wolves fa ƙasan teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila suke, na ga maka. Suna ƙasan teburi, kuma ita ce ƙungiyar da a tarihin gasar ajin Premier ma ba wata ƙungiya da ta kake tarihi mai buri idan an zo ga irin wannan matakin bayan wasanni 18 a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Dan Florian Wirtz ya zira ƙwallo shine abin yake kira na. To na banza? A to dan ya ci ƙungiyar da take ƙasan teburi kan me yi? Ba abin ya zira ƙwallo a ragar su wani Man City haka. Ya zira ƙwallo a ragar su wani Arsenal, shine irin kuɗin da aka zuba aka siyo shi domin ganin cewa irin wannan aikin fa aka siyo shi ba. Saboda irin wannan bala'i shine abin da yasa aka so shi da irin waɗannan kuɗaɗen a wato ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Amma yanzu ya zira ƙwallo a ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wolves, ana ta hayaniya. Wallahi ka ji shi da aka tashi yana cewa dama tuntuni yana so ya fara zira ƙwallo, yana son ba da tallafin zira ƙwallo a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Na ce to yanzu ai gashi nan an zo bayan wasanni 23 ka ba da tallafin zira ƙwallo, ka kuma zira ƙwallo. A to amma ka san me? Hugo Ekitike shine mutumin da ya dace da Florian Wirtz. Ka manta da wani Alexander Isak. Alexander Isak sayan sa kuskure ne Liverpool ta. Maganar gaskiya, in dai har zamu ga kan mu gaskiya, kuskure ne sayar Alexander Isak a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Kaga wannan Florian Wirtz da shi da Ekitike, kaga da yake Ekitike ya mugun iya kullu kuma yana da ilimi, kaga yadda lissafin take tafiya cikin kwanciyar hankali. Ekitike ma zai fito, Florian Wirtz zai shiga masa gurbin lamba 9. Wani lokaci za ka gansu tare a wurin ana ci gaba da tafiya, saboda duk sun san irin guraben da ake so su shiga, sun san irin nazarin da suke akan yanayin da wasa yake tafiya. Ka ganin lissafin ai. To shine mutumin da ya dace da irin abin da yake buƙata. Shi yasa in dai har suka ci gaba da haka, tabbas in mu'amalar ta ci gaba da tasiri, ana iya samun abin da ake so a cikin sansanin ƙungiyar Liverpool bayan kashe waɗannan maƙudan kuɗaɗe da aka yi. Ƙwarai ko da gaske ina ga maka, ƙwarai kuwa, irin ƙwallon da ya zara na ita ce irin ƙwallon da Florian Wirtz ɗin dama yake ci, shine irin ƙwallayensa. Wato dama ya je ka sai wannan irin ko ni zan ciro wannan ƙwallayen dai, ina ga ma gaskiya, ko ni zan ciro wannan ƙwallayen. Kaga an tashi Mai horaswa ma Arne Slot yana zuga shi, yana cewa wai dama irin abin da ke tsammani daga gare shi kenan, kuma dama shi ɗan ƙwallo ne mai muhimmanci, ya kasance mai muhimmanci a lokuta masu muhimmanci a cikin wannan filin wasa a kuma lokuta da dama. Nake kaji fadala dan ya zura ƙwallo guda ɗaya shikenan. A to maganar gaskiya shine Liverpool kamar da wannan wasan dama mun yi tsammanin cewa duk ya daga rantsi za su yi nasara a cikin sa, magana ta gaskiya. Amma abin da suke buƙatar inganta shine yanayin tafiyar da wasa a lokacin da wasa take tafiya. Ka gane yayi, kaga a wannan kara da aka zo wasan ta ci gaba da tafiya, ta ci gaba da tafiya, sun ƙara nuna mana cewa ba sa iya tare gida, musamman idan aka zo ga matakin wannan bugun lungu, bugun kusurwa kenan, wato bugun kwana a turanci, wanda an zira musu ƙwallo. Kaga yadda suka sake karkare wannan karawa cikin tsoro da fargaba, kamar yadda muka gani a kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham. Wannan ba matsala ne ba, matsala ne. Duk da yanzu muna iya rufe ido mu ce a hab nasarori huɗu a jere suka yi, wasanni bakwai ba a duke su ba, duk muna iya rufe ido mu faɗi wannan. Amma na ga maka, kaga wannan ƙwallon da aka dasa musu da ka ya zama da cewa a wannan kakar yanzu haka suna tafiya kan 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 da ƙungiyar da aka fi zira mata ƙwallo a wannan bugun lungu a wannan kakan wasan, a kuma bugun kusurwa, bugun lungu ga baki ɗaya. Kasan wancan ana iya cewa set piece jimilla ne, bugun tazara, bugun kusurwa da bugun da kasi mai tsare gida. Amma a bugun wato kusurwan, bugun lungu kenan, bugun kwana a turanci, wannan bugu Liverpool ita da West Ham United kan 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 suke tafiya, duk an zira musu ƙwallaye bakwai a wannan bugun kamar da bayanai suka nuna. To kaji inda gagarumar matsalar take a daidai wannan lokaci. Suna ƙara nuna wannan tsoron har yanzu da wannan fargaba na irin yadda suka nuna a wasanni lokacin da suka sha wahala, suka yi rashin nasara tara a wasanni 12 a gasanni daban-daban, ko shakka babu. Amma dai a ƙarshe da me ake buƙata? Sakamako, kuma sun samu, sun tsira da mutuncinsu. Kawai abin da ya rage wa Arne Slot yanzu ya aiki kenan. Ka san shi da kansa da aka tashi a wannan kara ya kalli manema labarai ce musu to ai zance na gaskiya shine dai ƙungiyar ƙwallon gaba ta menene sunan su, wato Liverpool, abin da yasa ba za su iya taka tare da manyan gwaska a saman teburin gasar ajin Premier ba shine ƙwallaye da ake zira musu a raga, kamar yadda mai horo sun yi bayyana. Shi da kansa ya faɗa haka. Nace to ka ji zance na gaskiya. Eh, ya kamata a ce sun shawo kan wannan al'amari, tunda tabbas ga Ibrahima Konate, ga Virgil van Dijk, 'yan wasa ne guda biyu wanda ya kamata ce sun ɗauki nauyi akan kafaɗunsu, sun kuma kawo sauyi mai horo su Arne Slot na ƙungiyar Liverpool. To Slot ya gama yaba wa ɗan wasa Florian Wirtz, ya yaba masa, ya yaba masa, har mun gaji da karanta yabo ma mun bar masa kayansa. Mun kware ko da gaske akan ƙwallo ɗaya kan Wolves da take kasan teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Leeds United ƙungiya ce wacce tabbas ita ce ƙungiyar da za ta ka ziyara wa Liverpool wasan su na gaba a gasar ajin Premier ranar 1 ga watan Janairu. Za mu kira mu gani shin ɗorawa ne ko kuma za a koma baya ne, tunda ka san wani lokaci taku biyu gaba ne, taku uku baya. Kwarai ko da gaske, amma dai Liverpool yanzu kan gaba gaba suke, tunda nasarori guda huɗu a jere ba ƙaramin abu ba ne, ko shakka babu. Kaga da wannan mai tara gashin ɗan Liverpool ne da yanzu saura mar wasa ɗaya ya aski. Kwarai kuwa, wasa ɗaya da ta rage bar ya aski. To za mu zuba ido ci gaba da bibiyan al'amuran ƙungiyar Liverpool, mu ga abin zai kasance kai mu karkare ta a ƙasar Spaniya da Allah. A gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, ka san mai bayanin da ya fito? An bayyana cewa kwamitin alƙalan wasa na musamman wanda yake duba na tsanaki kan hukunce-hukunce a wasanni wanda aka tafka kuskure ko wanda ake ganin ba a yi musu adalci ba. An ce sun bibiyi bayanai hukunce-hukunce da aka yanke har guda wato 10 daga wasanni 51 da aka fafata. Sun tabbatar da cewa akwai kuskure a cikin waɗannan hukunce-hukunce guda 10 daga wasanni 51 da aka fafata a wannan gasa na cin kofin La Liga ya zuwa yanzu. Abin da suka bayyana kenan. An bayyana cewa a waɗannan hukunce-hukunce 10, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid da Barcelona sun fi kowa cin riba. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid kuma ta fi kowa shan wahala. Na ce to ba. Kaji yadda kuma wani lissafi ya ƙara dawowa sabo. Duk lokaci na gaban da mai horaswa ko in ce da shugaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid Florentino Perez zai magana, dole ka wannan ba'asin a ciki. A dolensa ka wannan ba'asin ya zama dole akan sa, ina ga maka. Kwarai ko da gaske, saboda bayani ne wanda yake ba da rinjaye ga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a daidai wannan lokaci. Ni dai ba zan ce ba. Ba abin da zan ce, ba zan faɗi komai ba. Yanzu ana fara magana zaka ji an ce a haf su da suke da rikici ma a kotu wanda ana tuhumar su da sun biya alƙalin wasan ce. To ka gani, ka gani shi bayanin wanda ka shuru da bakin ka kai duk ga abin da alƙalan wasa suka ce, kawai ga abin da alƙalan wasa suka faɗa. Kwamitin su na bincike ya binciko cewa akwai kurakurai wanda an tafka kurakurai har guda 10, kuma a wannan 10 Barcelona da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid sun fi cin riba, ita kuma Real Madrid ta fi kowa shan wahala a cikin waɗannan hukunce-hukuncen kamar yadda bayanai suka tabbatar. Gashi dai ana sa ran cewa a ranar Litinin mai zuwa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona akwai atisaye da za ta yi ƙwarai da gaske a gaban magoya bayanta a filin wasa na Camp Nou, wanda dama ce ga kowane magoyi baya ya shiga domin kallon wannan ƙungiya.
Barcelona ne an bayyana cewa tana dako, tana kuma jira ta gani shin yaushe ne Dani Olmo zai dawo sansanin atisayen ƙungiyar, sakamakon cewa suna nazarin amfani da shi a ɓangare na biyu na wannan kakan wasan, duba da cewa akwai wasanni masu muhimmanci da dama, Flick yana buƙatar dukkan 'yan ƙwallonsa. Kai a daidai wannan lokaci na ga ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayani a ko ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.